Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne mai ilmantarwa da ma faɗakarwa, inda muka saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin warware muku abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wadda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. Kuma a yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine agajin gaggawa da kowane ɗan adam ya kamata ya koya kuma a ce ya sani ya iya. Saboda abubuwa da ka faru ko a gida ko a waje, a hanya ana iya yin hatsari, a gida gobara na iya faruwa, yaro na iya suma da sauransu. Amma idan ka zamana ka iya wannan agajin gaggawa, ka san yadda zaka ba da agajin gaggawa, zaka taimaka kafin ma ka je ga likita. Domin tattauna wannan batu kuma muna tare da Dr. Fatima Abubakar Isa. Amma kafin mu shigo muku da ita, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu shigo muku da ita. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine agajin gaggawa da ya kamata kowane mutum ya sani kuma ya iya. Kuma domin tattauna wannan batu a ɗakin shirye-shiryen namu muna tare da Dr. Fatima Abubakar Isa. Dakta, muna miki barka da shigowa shirin namu.
Barka da warhaka.
To madalla, kin ji maudu'in da muke son mu tattauna, wato yadda ake ba da agajin gaggawa, ko mu ce shi agajin gaggawa ma gaba ɗaya, wanda a turance ake kira first aid. To amma wasu da yawa za mu ce ba su san da wannan menene ma shi first aid ɗin ba, me ake kira da shi. Za mu so ki ma masu kallon bayani menene shi agajin gaggawa.
To ita dai agajin gaggawa daga sunanta a turanci first aid kenan ko? Kuma gaggawan shine agaji na gaggawa da za a ba wa mara lafiya ko kuma a ce wanda ya haɗu da rauni a yayin da ya haɗu da shi kafin a je asibiti likitoci su yi aikin da ya kamata. So kenan zai kasance yadda za ka kare ran wanda ya samu rauni, kare ransa kenan ko? Saboda ka a sake samun a ce wata irin rauni dai da za ta nakasa mutum kafin a je asibiti.
To shi wannan agajin gaggawa za mu ce me yasa yake da mahimmanci?
Gaskiya yana da mahimmanci sosai don abubuwa da yawa suna faruwa yau da kullum wanda gaskiya ba a shirya mata. Kuma tana iya faruwa da kowa, iyaye, yara, 'yan uwa. To tana da mahimmanci sosai don ba zai yiwu a ce za ka so a ranka a ce kana zaune abu ya faɗo wa ɗan uwanka ko kuma ya faɗi ya buga kai ko an samu karaya. To cikin mintuna wai a ce kan ka je asibiti an samu rasuwa ko nakasa ba. To kin ga inda yake da amfani a ce kana da ilimi, ka san o yaya zan yi in ka samu karaya, me zan yi kada wannan ƙashin nan da ya karye ya huda jijiya, jini ya fita. Kin ga irin wannan tana da mahimmanci saboda ka kare ran wanda kake so, ko kuma kana nan waje ka kare ran wani can wanda baka sani ba, kin ga aikin lada kenan ko? To in dai mai tunani ya zauna zai san gaskiya tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Don ana kare mutuwan da koda a ce ba a shirya mata ba, in ka kare rai. Kamar a Ubangiji ya gaya mana a Alƙur'ani, wanda ya kare ran bawa kamar ya kare ran mumini kenan ko?
Sai ba da
Yawwa, kamar ka kare ran, ya ake sa
Hausan.
Faman ahyaha faka annama ahyan nasa jami'a.
Al'umma gaba ɗaya kenan za mu ce.
Yawwa, al'umma Yawwa, to a haka nan.
To akwai shi kuma wannan da ake kira first aid box, za mu ce yawanci ma wasu gidajen wanda suke da ilimin wannan za ki ga ba za su rasa shi a cikin gida ba. Makarantu ma ki ga ana ajiyewa da asibitoci. To menene shi wannan first aid box ɗin?
Eh, ita first aid box ɗin kaman wata irin, kaman ya zan sa shi, box ne dai haka wanda take kunshe da abubuwa kaman su bandeji, su scissors, su spirit, shi da shi ake goge yawa ciwo ba, don ka a samu infection ba, ko kuma wani gauze haka da za a danna sai ya tsaye da jini. Wata sa'in ma sai kiga ana sa gishiri a ciki.
Okay. Shi ma gishirin da ana amfani da shi
Eh, tana disinfecting ba, eh.
Okay. Amma to wane irin yanayi ne ya fi buƙatar shi wannan first aid ɗin?
Eh, yanayi gaskiya da yawa, kamar dai in ce miki emergencies ne ai suna nan kala-kala ko. Ana iya kasancewa kamar ma'aikata ne haka suke gini, ka faɗo ka samu karaya. Ana iya samun wannan. Ana zai iya yiwuwa kuma kana tafiyan ka ne, irin kana zuwa aiki, irin ana mugun zafi, sai ka sa irin kiga an samu suma, ko kuma cikin azumi haka in an yi tsananin zafi haka, yawa kin ga an samu wannan. So kuma kiga ko kuma ka je tsallaka titi, mota ya buge ka, a samu zubar da jini haka. Kin ga wannan ma tana buƙatan ita first aid ɗin, ko ba haka ba? Sannan kuma ko an samu mutum yana farfadiya, ita ma ya kamata a ce akwai abubuwan da za a yi. Kin ga ita ma asma, kin ga zai je da aka yi dai ba a rasa dai, ko a ce ba a gida ba, a family ba a rasa mai irin yawa mai irin cututtuka haka, ko kuma ƙarami irin a ce kwarewa haka na yaro, kin ga ita ma Yawa, ana yawan samu.
ana yawan ma samun shi.
So kin ga ita ma tana cikin inda za a buƙaci first aid ɗin. Ko kai ne nan kana yanke farce, ka yanke hannu, jini ya fita. Wani lokaci wani shaving jikinka kake yi, ka yanke. Yawa, kin ga abubuwa da dama. Kuma abu shine da ka samu yanka da cikin jikinka ya buɗe, kin ga nan wannan fatan namu akwai su ƙwayar cuta da yawa masu zama amma ciki, yauwa, masu zama a sama, amma cikin ikon Allah ba su iya cutar da kai saboda wannan bariyan fatan. Amma da ka samu budewa kaɗan, to wannan abu nan da ya yanke ka, ita ma tana ɗauke da ƙwayar cuta. Ita ma wannan fatan tana ɗauke da ƙwayar cuta. Jira suke su samu mazauni. Kin ga kuma kai kuma ai ba lafiya ba ne a gare ka.
Wato shi yasa ma za ki ga likitoci kamar yadda kuke kafin allura ko wani abu sai an sa an goge. Wato ashe akwai ƙwayoyin cututtuka.
Ko ina a jikinka akwai ƙwayar cuta. Kawai kin ga wanda yake zama a nan ai bai isa ya cutar da kai ba, amma in ta samu ta shiga cikin idanu, za ta sa cuta. Na idanu wata sa'in in ta samu ta shiga nan, ko a ce wurin fitsari, tana iya kawo cuta. Na baki ma haka, eh haka. So inda dai duk wanda dai ya tashi daga mazauninsa ya je wani wurin, sai ya tada cuta a jikin ɗan adam.
To shi wannan first aid box ɗin, kamar yadda kika magana wani bin hatsari, za mu ce yana da mahimmanci shi ma a ajiye shi cikin mota?
Sosai.
Saboda hatsari na.
Eh, gaskiya sosai, tana da amfani sosai. Ko ba ma naka ba, in ka zo wucewa ka ga wani ya samu wani abun da yawanci kenan gaskiya ba mu lura da shi. Dan sai ka ga mutum an samu ko ya suma ko wani abu, in kana da dan wannan bandejin naka da wannan gauze din, kin gane, dan yawanci an samu kaman karaya ko ciwo haka wanda ke zubar da jini akan hanya, sai kiga an ɗau zane an ɗaure. To yawanci zannuwan ba mai tsafta ba ne, don kin ga ƙwayar cutar nan suna nan duk ko ina. Yawa, amma kin ga su bandejin nan suna zuwa ne a cikin wani leda, so sterile kenan ko suna da yawa, suna da tsafta, ba su ɗauke da kowane ƙwayar cuta. So kin ga a yayin da ka taimaka a lokacin, kin ga an yi preventing infection kenan ko da zai daɗa nakasar da wanda ya samu ciwon. So kin ga yana da amfani sosai, especially kuma in kana da yara haka, abu kaɗan kaɗan duk inda dai kake kana iya ba da taimako. Kaga kuma ko ba dan ka ji daɗi a ranka ba dai za ka samu lada.
Lada sosai kan ai daɗin abu biyu da taimako kenan, ka taimaka kuma ka samu lada.
Haka ne.
To amma misali kamar yanzu da muka magana wajen hatsari, kamar hatsari, an samu hatsari ko a hanya haka, ko ma ba ma na hanya ba, a gida ma mutum na iya yankewa, kiga jini ya ta zuba. Menene abin da ya kamata a yi wajen tara wannan jinin kafin a kai ga isa asibiti?
Abin da ya kamata za a yi, a yadda na yi bayani ɗazu ɗin, shine akwai wani abu ana ce mishi hemostasis a medicine. So shine yadda za ka tsaida jini. So ita yawanci su jijiya muna ce mishi akwai vein, akwai artery. To jijiyoyin veins din mostly su ne za ke gani suna fitowa, arteries kuma a ɓoye ne.
To su veins ɗin su ne jini wanda ba su da oxygen. Su arteries kuma su ne masu oxygen. Kin ga cikin hikiman Ubangiji sai ya ɓoye mana su. Saboda kin ga da an samu ciwo, in jini mai ɗaukan ita oxygen ɗin, Yawa, iska, tunda ai ƙwaƙwalwa ma da iska take aiki.
Iska kenan. Take Amfani.
Yawa. So in ka samu wannan jijiyoyi, in ka samu ciwo a wannan jijiyoyin, kan ka sani ai sai wani abin ya faru ma baka iya rayuwa, saboda wannan ƙwaƙwalwa ba ta samun iska ba. So ita wannan veins ɗin, kin ga su kuma sai suka kasance da an samu ciwo suka buɗe suna tsiyaya, danne su yana tsaye da jini. Yawa, saboda a yayin da kika danne su, jinin zai rinka taruwa. To ita kuma jiki da an samu wani ciwo haka, akwai wasu ƙwayoyi masu kare mutum nan, zaki ga sun yi rushing sun je sun zauna a wurin.
A wurin da aka samu ciwo.
To, Akwai wani abu muna ce mishi su coagulation factors haka, su ne suke haɗa jini, sa haɗa shi yayi kauri. So kin ga in ya haɗu, a yayin da ka danne, in ya haɗu ɗin nan, kin ga zai haɗu da yawa wuri ɗaya. Sai to coagulation cascade ɗin sai ya faru. Yawa, sai kiga ya toshe wurin.
Wurin Kenan.
To kin ga ka danne shi kenan ko? To dannewan kuma shine kaka je ka ɗauko abu mara tsafta ka saka, in ba haka ba ƙwayar cuta za su shiga a ciki.
Za ta shiga.
To nan kuma kin ga sai a danne shi, sai a ɗaure.
A Ɗaure,
Yawwa, a ɗaure shi at least ka jini ya zuba. To abin da ake kenan an samu yanka na zubar da jini.
Ko ciwo kafin a je dai
Kan aje asibiti, eh.
To idan muka dawo kuma ta gefen karaya, wanda zaki ga shi ma wani ban an yi hatsari a hanya, kafin a je asibiti, kila ma inda hatsarin ya faru da ɗan nisa da asibiti. Shi kuma me ya kamata a yi ma wannan mara lafiya a wannan yanayi?
Yawanci karaya in kin ga tana iya faruwa ko a ƙafa ko a hannu ko a nan ƙirji, kin gane, duk dai inda ƙasusuwa suke. Yawwa, ko a nan wurin ƙugu.
Ƙugu.
Yawwa, ita ƙugu ma in an samu karaya sai ki ga mutum baya iya zama, in ma ya zauna bai iya tashi. To irin wannan gaskiya ana guduwa ne a motsa mutum, saboda shi ƙashi, kin san ai jiki akwai ƙashi, akwai jijiya, akwai nama ko tsoka.
Tsoka,
Wai na ce nama.
Duka ɗaya ne.
So akwai tsoka. So ita ƙashi in ta kare tana iya cakin tsoka, ta cake ta. To kuma kin ga kusa da ita akwai jijiyoyi masu ɗaukan jini kenan. To a yayin da aka mummotsa wanda ya samu karaya, zai huda jijiyoyin. To kin ga za a samu jini.
Wani matsalan kenan ya faru a ciki.
Yawwa, Yana faruwa a ciki. So shi yasa an fi so in an samu irin karaya a ce na ƙugu haka, a ɗau ɗan wani abu haka, kamar zani, sai a ɗaure shi. Wato muna guduwa a motsa wurin kenan ko? A ɗan ɗaure shi ɗan cicif abin shi, wai ka ai irin wannan irin ƙarfin gardin nan, a dai riƙe shi a wuri ɗaya.
matse. Yanda ba zai riƙa motsi ba.
Yawwa. In kuma na kafa ne shi ma an riƙe mutum, sai a riƙe kamar a ce a tsakiyan kafa ne haka aka samu karya, sai a riƙe mutum ta nan haka. To ita ma kashin Eh, ka a bari ta rinka yawo, sai a samu wani sai ya dan riƙe, saboda dai a kiyaye motsin ita wannan kashin.
Ta ƙasa kenan.
Dan abin da ya kamata a yi, a ce da an samu karaya, kamar a ce ga mutum nan kwance ko, to sai kai da kake nan ta wurin kafafuwan sai ka dan ja kafan, kamar irin ka dan yawa, ya miƙe.
Ya ɗan miƙe kenan.
Yawa, a yayin da ya miƙe, in kamar akwai wani ko kwali haka, sai a ɗan riƙe wurin da ya kare ɗin, dan zaki ga in ya kare haka zai yi. Yawa, to sai a sa kwalin haka, bayan wani ya ja daga nan, sai a sa kwali.
Wurin ya
To kwalin zai riƙe tsayuwan ƙashin kenan ko? Sai a ɗan yawa, sai a ɗan wani abin a ɗan A ɗaure, amma ba irin matse wannan ba, da in ka matse jini kuma ai jijiya ba za ta yi yawa, ba zai wuce ba.
Yanda ba zai lanƙwashe ba. A ɗaure. Ba zai wuce ba.
To kin ga da an sa wannan kwalin an tsaye da shi kenan, saboda haka ya daina motsi.
Eh, ya tsaya ba za.
Yawa, so duk inda aka samu karaya haka nan, haka ya kamata a yi.
Ko kafa ne shi ma duk haka hanya ɗaya ake bi.
Eh, shi ma haka ne, haka ya kamata a yi.
To amma dokta, idan muka dawo kuma ta gefen, zamu ce wanda suke zama sun fita hayyacinsu. Zaki ga shi ma akan samu kila idan mutum jinin shi ya hau sosai ya wuce kima, ko shuga haka, manya zaki ga masu shuga zaki ga an kai su asibiti unconscious ma. Ko ma dai amma hatsari ma a hanyar shi ma hakan yana faruwa. To idan mutum aka same shi a wannan matakin na da ya fita hayyacin shi, shi kuma me ya kamata a mishi?
Eh, To, in an fita hayyaci, farko farko dai abin da ya kamata yi, a ɗauke mutum daga inda abin ya faru. In an ɗauke sa, sai a kwantar da shi baya, fuskan shi na kallon sama. In an yi wannan, sai a ɗaga kan sama, don ai ba mu sani ba ko rashin numfashi ne ko jini ne ya tsaya. Kin gane irin wannan? To sai a ɗaga kan sama haka. Da an ɗaga kai, sai a duba in akwai wani abu cikin baki wanda yake toshe inda iska zai bi. Kin ga za a duba, za a kalli ƙirji kuma a gani in tana motsi. Kin ga in kana yawa numfashi ne ai zai sa ƙirji ya ta motsi. Za ka duba, sai ka sa kunne ka ji in numfashi na fita, don wani lokaci mutum yana numfashi amma ya dan kaman bugun zuciyan ya dan Yawa, eh.
ragu za mu
To kin gani, sai a duba in akwai matsatsen kaya da zai hana jini bin jiki.
A jikin shi mara lafiya?
Eh, a jikin shi mara lafiyan. Sai a kwakwance komai. Kin gane? To daga nan an ji baya numfashi, sai akwai wani abu muna ce mishi CPR, wato ana danna ƙirji kenan ko, kamar za mu yi bayani nan gaba. To haka nan so ake yi, amma wai ba a so kana irin wai a ce a yayyafa wa mutum ruwa, tunda baka san menene yawa. To abubuwa da dama dai gaskiya, amma dai a tabbata numfashi ya akwai inda numfashi zai bi, yawa, inda yake bi ya shiga ya fita. Sai kuma a yi ta danna ƙirji, wato ana stimulating zuciyan kenan. Kin san ita zuciya bugawa take yi. To wani lokaci sai ta dan tsaya saboda ba iska a cikin jinin, dan ita ma tana aiki ne da iska da ƙwaƙwalwa. To ita kuma ƙwaƙwalwa da ta dan rasa oxygen haka da ɗan mintuna, ta ga wani minti 2, sai ki ga mutum ya dan yawa ka dan ɗauke Ka ɗauke wuta.
Ka ɗauke wuta.
To in Allah ya sa iskan ta sake shiga kwakwalwan, sai ki ga ta taso.
Ta da mutum ya da hayyacin shi.
Haka ne.
To idan muka dawo kuma ta gefen, tunda muna magana da haɗarurruka ne ke faruwa ake kai ga wannan shi first aid, muka dawo ta gefen ƙonewa kuma, menene abu na farko da ya kamata a yi ma mutum idan ya ƙone ko gobara ta ritsa da shi? Ban sani ba za mu iya sa wannan ma wanda zaki ga a ce an watsa ma mutum acid, shi ma sai ga kaman zaki ga Kamar ya
Ita ma ƙuna ne. Ana ce mata chemical burn.
To shi ma za mu sa shi dai duk a fannin ƙuna. To idan mutum ka samu mutum da irin wannan, wani taimako ya kamata ka fara bashi?
Ita dai da farko ƙuna daman extreme temperature ne ai, zafi ne, zafi na fitan hankali ko wanda zai ɗwaye fatanka. So a yayin da kake wurin da gobara ta faru ko aka watsa maka wani abu, so je da aka yi za a ɗauke ka daga wurin nan, don kowane yanayi haka mai zafi zai ƙara maka ƙuna. So za a ɗauke, yawa, za a ɗauke mai rauni daga wurin. So da an ɗauke nan, sai a samu inda aka samu ƙunan, in akwai ruwa za a sa ruwa ya ta zuba, ba ruwa mai sanyi ba kuma ba mai ɗumi ba, kin ga tsaka-tsaki, yawa, daidai daidai, ya ta zuba a wurin, ruwa ya ta zuba a wurin. Kin gane? Kai wani minti 10 zuwa 15 da a yayin da a ce maybe ana hanyar zuwa asibiti ko kuma akan a samu mota. In kuma ba irin wannan ruwan, a samo zani mai tsafta, sai a jiƙa ta. Kin ga da an jiƙa ta ai ta ɗan ɗau wannan sanyi. To sai a lulluɓe, a ɗan sassa a wurin da aka samu ƙunan, saboda zafin tsiya ne da shi. Zaki ga mutum na yawan, yawwa, akwai zafi, zaki ga mutum na ihu yana kuka. So da an sa wannan ruwan za ta ɗan lafa, cikin nan da wani minti 15 zafin zai ragu. So da an yi wannan, to kin ga tunda ita wannan fatan ai tana kare mu ne, to tunda ta ɗwaye, za ki ga ɗan ɗumin cikin jikin ita ma za ta samu matsala, tunda za ki ga sanyi za ta yi ta shiga. To nan kawai sai a rufe ka. So kin ga fata kenan inda ya samu rauni, an bashi ɗan, an rufe shi, an hana shi yawa da abu mai ɗan yawa sanyi sanyi. So kuma gaba ɗaya jikin sai a ɗan lulluɓe ka, saboda ita sanyi in ta shiga cikin jiki, ita ma tana kashe bawa, tana kashe ka cikin sauƙi, za ta kashe ka kan akai ka asibiti, especially waɗanda suka samu irin ƙuna gaba ɗayan jiki ɗin nan.
To irin haka nan, dan yawanci sai mu ga in sun zo asibiti sai kiga suna complain din suna jin sanyi, saboda an bar jikin a buɗe, ba fata ya shiga ciki.
Shiga, haka ne. Kuma ma kamar yadda kika yi bayani, su wannan infection na iya shiga.
Yawwa, eh.
Fatan a buɗe take.
Fatan a buɗe take, gaskiya haka ne. So shi yasa kika ga wannan zani mai tsarki mai tsaftan nan, yawa, jika ta ɗin nan da an fara lulluɓe mutum da shi, shikenan, sai kawai in akwai wani abu sai kawai a ɗaura a kan, yawa, a hana ka jin wannan sanyi sanyin nan. So kin ga amfanin ita first aid box kenan, in kana da bandeji. Yawwa, to kin ga ko a ce ka dan zuba ruwa, sai akwai wasu dai, kana iya zuwa pharmacy ma ka ce an samu kuna, in ba babba ba ne ba fa. Yawa, ka ce an samu kuna, so akwai wasu mai mai haka da ake bayarwa. So kin ga sai ka dan shashafa ma, sai ka rufe da bandeji. Kin gane? Nan sai ka tafi asibiti. So kin ga wannan period din ba a samun a ce wani infection zai iya shiga.
Eh, ka riga ka kare kanka.
Ka kare, yawa.
To sufa wannan da muka sako da maganar su, suma na acid ɗin nan, su ma the same
Eh, the same process ne, dan kin ga ɗaurayewa ne ai. Ita acid din ita ma it's a form of, ya kaman zan sa ita ma wata kaman kin san chemical ne ai suka haɗu, amma suna ba da effect ɗin kuna. So at the end of the day ƙone fata suke yi. Kuma kin ga yayin da fata ya fita, dole ruwan jiki zai tsotse. So shi yasa kin ga ya kamata a ce an je asibiti da wuri wuri, yawa, amma dai a samu dai a kare wurin.
To amma dakta, yanzu kuma idan muka dawo ta gefen, za mu ce wanda suka sha guba, akwai wanda zaki ga da kansu ne ma suke sha, kila wani zafi ya musu yawa akai su sha su kashe kansu. Wasu kuma ba su san da shi ba, kila ya shiga abincin ne ko wani abu dai da sauransu. Wani bin ma yara zaki gan an aje irin abun su maganin sauro ɗin nan, abubuwan feshi, wanda akan wasu zaki ga suna sakaci su bari inda yaro zai je. To idan aka samu wannan yanayi, kila yaro ya sha wannan abun ko ma babba ya sha guba kenan, me ya kamata a fara yi kafin a isa asibiti?
Eh, gaskiya da farko dai a shirya abin da zai kai mutum asibiti, kamar su mota kenan ko. Daga nan kuma kin ga yawanci ana kuskuren da zaki ga ana a sa wai mutum ya amayo shi abin da ya haɗiye ɗin. To wannan babban kuskure ne gaskiya. Kin ga kamar kalanzir da yara suke yawan sha. Yawa, to in sun sha ɗin, in kana so ya fito zai iya biyowa ta hanci. To that means ya biyo ta inda iska ke shiga. To ita ma kuma za ta je ta yi causing wani infection.
A ciki.
Yawwa, so irin wannan kuma kin ga akwai ilimi dai na kakanni, za a ce mutum ya sha madara, ya sha manja, abubuwa dai haka da dama. To wa'annan dai gaskiya ba laifi, tunda kin ga ilimin kakanni. Yawwa, ba za ka ce ai ba haka ba ne.
Kuma an yi amfani da
An yi yau ko mu an mana.
An dace kuma.
Yawwa, an dace. Amma abin da ya kamata gaskiya a yi sauri a je asibiti. Kada a ce mutum dole sai ya amayo shi. Abin mutum nan zaune, sai a zaunar da shi a mota a je asibiti. Da an je akwai wasu ruwa da za mu ba da, ko kuma akwai wani kalan muna ce mishi activated charcoal, wani gawayi ne amma yadda Turawa dai suke sarrafa shi. In ka sha, in akwai wani form of poison haka, duka zai jajjawo su a ciki, zai haɗe su, sai nan kiga an samu ko kuma mutum ya yi bayan gidan shi. Ma wanda zai sa amai ne, kin ga sai mutum ya yi amai, amma yawanci fitowa yake ta ƙasa. To kin ga sai a ba da wannan drip, sai ta sirka, ko da a ce ita wannan poison din tana da yawa a jini, tana sirka shi. So sai kiga tana fita, kana fita da shi ko da ta fitsari haka ko ta bayan gida.
To amma idan muka dawo ta gefen yara, duba da ake ga su ma sukan samu, akan samu sosai ko yaro ya tura abu a hancin shi ko kunne in suna wasa. Akwai wani ma da na taba gani a social media, yaron kamar ya haɗiye usur, ya tsaya mishi a makoshi haka, in ya numfashi sai ki ji usur in yana ƙara kamar an hura. Kin san yara. To amma idan aka samu irin wannan, su kuma me wani irin agaji za a iya ba su?
Kin ga a haɗiye abu, aikin sa wannan makogwaro yake tafiya ko sai ya laɓe. Sai kuma in ta hanci ne, shi kuma ta hanyar iska yake bi kenan ko. To in ta na makogwaro ne, in abu ya shiga cikin makogwaro, sai za a ɗaura yaro akan cinya, ko kuma in yana da ɗan girma wanda zai, sai ka tsaya a bayan yaro, Ka samu ka bubbugi tsakiyan bayan, irin bugu haka haka haka, ba mai sosai ba dai haka, amma mai ƙarfi irin wanda ya isa ya turo in akwai abu a cikin maƙogwaron. Dan in babba ne sai kaga ka rungume babban ta baya kana bubbuga bayan shi wani lokaci haka da ƙirji. Saboda me? A yayin da kake sa wannan ƙarfin kana tuttura iska yana tura shi yawa ko ma mene zai ta zuwa sama, shikenan na maƙogwaron kenan ba da a samu ya samu ya fito kenan.
Yana zuwa sama kenan.
Amma still a hakan ka a ce wai shikenan abin da za a yi, a'a, a shirya mota ko wani abin da zai kai mutum asibiti. In kuma na su hanci ne ko na kunne, to kin ga ita hanci da kunne tana da direct connection zuwa ƙwaƙwalwa. So a irin wannan gaskiya ba a so a ce ko zaka so ka abu ka ce zaka ciro. In yaro zai yiwu ya buɗe baki ya yi ta numfashi, in ma wanda abin ya toshe Yauwa, hanci ne je da aka yi dai wani lokaci ma sai kiga duka kunne biyu sai su tuttura kayan su.
Hanci. Suna yi kam, yara na yi.
To kin ga wannan ka a ce za a sa, don wani abu da ka ce za ka sa kana tuttura shi ciki ne.
Ya ƙara shiga.
Yawwa, to dan shi kuma likita in ka je wurin shi yana da wani abu mai kaman hoto da zai nuna ina abin ya shiga, a'a, ta like wani irin nisa ya je a cikin kunni ko kuma a cikin hanci, ko kuma a'a, wani kayan aiki zan yi amfani da shi in ciro shi.
Inda
Don cikin wasu kayan aikin zaki ga bakin wani iri ne wanda kawai zai ɗauko abin.
Abu, eh.
Akwai wani kuma da zai tugo irin ya ɗan tugo shi daga cikin nan, yawwa.
Jawo
To irin haka nan. To kin ga kuma a gida iyaye a ɗan guji yin wannan, dan a yayin da ka yi wannan cikin jikinmu yana da laushi. To in ka je ka soka wani abun Yawwa, kuma jini jini, yawwa.
Ka ji ma yaro.
To kin gani kuma akwai ƙwayoyin cuta a cikin kamar cikin hancin, to ka huda jini a wurin.
Sosai.
Yawwa, to za su sai kiga infection ya tashi.
Shiga.
Sai kiga wani lifelong ma yaro sai kiga na dan samun matsalan kunne akai akai, ana samun matsalan sai Yawwa, to kin gani, so a dan guji irin waɗannan abubuwa.
An riga an nakasa shi. To dakta, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu kuma kuna samun abin karuwa a ciki. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci. In mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Ta madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattauna a yau shine agajin gaggawa da ya kamata kowa ya sani kuma ya koya ma 'ya'yansa da ma iyalansa. Kuma muna tare da Dr. Fatima Abubakar Isa. Dakta, muna miki barka da dawowa.
Yawwa, barkamu da lokacin.
Yauwa, kafin mu tafi mun fara maganan na yara ɗin nan su ma, to still dai muna nan za mu zo cikin yaran. Idan muka dawo kuma gefen ƙanana kenan, kamar jarirai haka da dai wanda suka dan fara girma, za ki ga wani fin ko ana ba yaro nono sai ki ga yaro ya shaƙe, ko wurin cin abinci yaro yakan ƙware haka, wani ma sai ki ga har yana shiƙewa, numfashi na sama. Amma wane irin agaji ya kamata mahaifiyan shi ko kuma wanda take wurin ta bashi a daidai wannan lokacin?
So kamar na jarirai haka, a yayin da suke shan, suke tsotsan nono, kin san wasu jariran suna da akwai son haɗama, so ana tsotsa ba a sakin numfashi, yauwa. To irin wannan sai kiga yaro ya kware. To yawanci da wanda iyayenmu suka fara yi mana, sai kiga suna hura mana iska. A dan hura yaro iska Yauwa, eh, a fuskan shi, sai kiga yaro yana dan zai dan tsaida wannan tari tarin nan na kware wannan.
a fuskan shi.
Sannan kuma a yadda dai na yi bayani da ne na yaro, zaka ɗaura shi akan cinya, in ya ƙware sai ka bugi bayan shi, wato kan zai sauka ƙasa kenan ko, sai ka ɗan buga buga buga, in ka yi kamar so 5 haka sai ka dakata, sai ka samu ya sauka. Das in ka hura iskan ka ga a'a Yawwa, ba kanta.
Bai yi ba.
To irin wannan bugawan tana taimakawa sosai wa yara gaskiya. Sai kiga wata sa'in ma wani ɗan abincin da yaro ya kware sai kiga ya fito ma ta hanci.
Sosai, yakan fitowa. To idan muka dawo kuma ta gefen maciji, shi ma akan samu wani bin kiga a gida ko maciji ko kunama, wani bin ko a gona haka da sauransu, ko wani guri da aka daɗe kila bai amfani da shi ba. To a daidai wannan lokacin wani irin agaji ya kamata a ba mutum kafin a kai shi ga asibiti?
Eh, gaskiya kin san ita dai maciji tana yawo ne da poison, guba kenan ko? To kuma kowa ya san da wannan. Akwai wasu dai da ba su yawo da guba, amma baka sani. Sai kiga akwai wani ilimi da aka ce in maciji na da kyau, in ta fi kyau ta fi guba.
A jikinta kenan?
A'a, wai kyan maciji, kin san akwai su kala kala. Iya, wato da ta fi kyau to ta fi guba. Irin haka nan ne kake sanin in akwai guba sosai.
Akwai guba jikin shi.
Yawa, to irin haka ne in an samu cizon maciji, abin da ake so shine za a ɗaure wurin. A ce ala misali nan ne ta cije ni ko, to za a ɗaure nan, a ɗaure nan. A ɗaure nan, a ɗaure nan. Menene muke neman mu yi? Muna neman kan jinin wannan mai ɗauke da guban, yawa, ta biyo nan haka ta dawo cikin jiki ta yi yawo, ko kuma ta zo nan ta hallaka hannu.
Guba.
So kin ga an tsaida ta wuri ɗaya.
A tsakiya, eh.
Yawa, to ɗaure wannan ne ya kamata. Amma abin da ya kamata a fara yi shine a ɗauke wannan mutumin daga wurin nan, saboda kar maciji kuma ta sake cizo, tunda already ita Yauwa, suna nan laɓe, tunda shi kuma ya riga ya samu rauni, so ko da sauran mutane za su gudu, jiki zai mutu.
Daga wurin. Kila suna nan laɓe. Haka ne.
So an ɗauke kaɗin a ɗaɗɗaure. To aka a ce kuma za a sa baki a tsotsa. Kai ma tsotsa kake. Duk da dai akwai kakanninmu da suka yi, to kuma ba abin da ya same su, amma ba kowa zai iya ba. Shi yasa ita kuma a medicine sai kiga abin da muka ga tana da risk sai mu ce ka ai, tunda ba kowa ya iya ba. Wani gado ya yi, ya sai da zai tsotsa ya zubar, ba abin da zai same shi. Wani
Kuma za ki ga ma akwai magungunan gargajiya da suke amfani da shi ma kansu.
da suke amfani da shi. To kai kuma kai waye?
Baka da komai ka zo.
Kai da Kin san kwanan nan tarbiyya yayi kaɗan, balle a ce ai ka yi tarbiyya wa irin kakanni, ka gaji wasu abubuwan duka kwanan nan ai babu.
Babu su kan.
Babu. So baka iya cewa wai ka gaji irin abubuwan nan.
Abubuwa sun
Shi yasa sai mu ce to ai mutum ya guji
irin wannan abu.
Yawwa, so ka a ce za a sa baki a tsotsa, ka kuma a ce za a sa reza a tsaga.
A yanka.
Ita hannu in an ɗaure ta, ana so kafin awa 1 ta tafi a ce ka samu kaje asibiti inda za a yi agaji. Saboda in tafi awa 1, ita hannun tana iya mutuwa. Saboda an hana Yawwa, an ɗaure.
An ɗaure ba inda jini ke wucewa. Haka ne.
Eh, to ita kuma hannu ta fi kusa da zuciya, shi yasa ita awa 1 ta isa, ko kuma nan da wani minti 30 haka zuwa awa 1. Ita kuma kafa tana iya kaiwa wani irin awa 2 ma kan a ce ai an ta mutu bayan an ɗaure ta.
samu.
So kin ga a yayin da aka ɗaure, sai a yi sauri a je a samu irin ma'iya masu magani. Wani lokaci na gargajiyan ne, baka cewa ai ba haka bane, tunda ilimi daban-daban ne. Yawwa, kuma kowanne an daɗe ana yawa, ana yi kuma yana yi.
Ana yi kuma dacewa.
To baka da bakin ka ce ai ba zai yi ba.
Haka ne.
So duk wanda mutum ya samu, in Allah ya sa an dace, to kin ga sai a je da wuri-wuri. Haka nan ya kamata a yi.
Ita fa kunama ko duk mataki ɗaya?
Eh, ita ma ai tana ɗauke da ita poison ɗin ne. Ana so a ɗaure. To ita kuma
Kunama.
Ita kunama ɗin, to ita ma tana da kalan nata poison ɗin, kuma tana like it depends on inda ta ciza ɗin. So kawai ita dai nata, ita kalan guban nata a yawanci ba ta iya ba ta kai na maciji, ba ta kai shi. So kin ga ita sai kiga an ɗaure ma wuri guda ɗaya haka. Yawwa, to ita ma dai yadda dai aka yi bayanin ka a ce za a tsotsa, duk da dai akwai masu iya tsotsa, amma kai da baka taɓa yi ba, ba ruwanka.
Haka ne.
To irin haka nan zai fi in an je asibiti, in za a iya zuwa da wuri-wuri sai a je.
To idan muka dawo kuma ta gefen masu asma, za mu ce musamman lokacin zafi da damuna ma sukan samu, ko in ce lokacin ƙura ne, ko ana ƙuran nan sukan samu yawan takan tashi. Za ki ga akwai wasu da suna amfani da ita wannan inhaler ɗin kenan in ta tashi. Wasu kuma za ki ga sai dai a yi musu allura, ba su amfani da wannan inhaler.
Eh, haka
To amma idan aka samu irin wannan akasin, musamman su da ba su amfani da inhaler, kafin a je asibiti me ya kamata su yi?
Eh, abin da ya kamata a yi, kin san yawanci ita asma wata abu ne ke tada shi da kika ce ƙura ko kuma sanyi, raba ake cewa ko yawa. To in a ce mutum na zaune a wurin kamar ya daɗe ko a'a yana wasu, ko zaki ga wasu sun je raye-rayen su na dare haka ana hayaniya nan, sai ki ga numfashi ya ɗauke, yana suna da fama. To irin wannan in mutum ya samu attack na asma, sai a ɗauke shi daga wurin. In ma a ce wani hayaki ne, sai a ɗauke mutum daga wurin. Kin ga an yi na farko kenan. Ka a ce za a kwantar da mutum. A yayin da aka zaunar da shi, to kin ga iska zai fi samu ya bi ya tafi. Idan kin tuna ɗazu ana ce sai a ɗaga kai yawa in a kwance kenan, saboda shi mutum ya riga ya sume ko wani abu. Amma yawanci yan asma ai ba sa suma. So kin ga za a zaunar da kai, ka zauna haka ka samu kai ta numfashi. So yawanci dai abin da ake so, inda babu inhaler, ai ta yi hura yawa, ta fifita wa mutum iska haka, ana hura maka iska saboda kana samun yana ko da duka ba zai wuce ba dai ka samu ya dan samu ya wuce. Sai a ta ƙoƙarin kwantar maka da hankali. Kin gane? Don wani lokaci kin ga da nace irin wani raye-raye, kana rawa, kana kawai dai tashin hankali haka, yawwa. To a samu a kwantar maka da hankali. In an ga kamar numfashin yana dan dawowa daidai, that is kan a kai asibiti kenan, dan dai da aka dole sai an kama hanyar asibiti. Yawwa. So sai nan kuma in kana iya shan ruwa, ka sha kaɗan kaɗan saboda ya kwantar maka da hankali. Amma kuma in an ga numfashin bai daidaitu ba, a bari nan, kaka je sha kuma ka kware. Yawwa. To kin ga abubuwan nan sai yana da kyau a ce an samu an zauna, ka je irin ka koya yadda ake yin su first aid in agajin gaggawan nan kenan ko. To irin haka nan zai taimaki masu asma sosai. In kuma zai yiwu da an je pharmacy kan a ce an kai asibiti, sai a siya inhaler. Dan ita inhaler din tana buɗe huhun, cikin huhun ai akwai wasu yanzu muna ce mishi bronchioles haka haka, zaki gansu kamar ba duwatsu bane amma shape ɗin duwatsu zan ce miki yau ba, suna zaune cikin huhu ko. To in ka sa wannan inhaler tana buɗe su, sai kiga kana samun iska na shiga yana fita. Don kin san ita asma kana zaune amma duk iska sai ka ji bata wucewa. Ga iska ko like guguwa ake
baya shiga musu.
Shiga. To kin ga zai rinka ta musu da hankali. So shi yasa yana da amfani a ta kwantar musu da hankali.
To madalla dokta, idan muka dawo kuma ta gefen lokacin zafi, za mu ce haka, kamar a bayanin ki na farko kin ɗan bayani lokacin zafi, musamman idan da azumi, akan samu irin wannan, ki ga mutum ya yanke jiki, ya faɗi da sauransu. Idan mutum ya suma ko ya samu wannan heat stroke ne ake ce mishi ko? Me ya kamata a yi ma mutum a wannan lokacin?
Eh, yawanci dai zaki ga in heat stroke zai faru sai akwai rana sosai ko kuma wuri ne mai zafi, sai ki ga mutum abin ya kama mutum. Wasu sai ki ga an dan faɗi, an dan suma. To abin da ya kamata yi, za a ɗauke mutum a kai shi wuri mai ɗan dama dama, mai ɗan sanyi sanyi, mai inuwa. Za a kai ka nan wurin. In akwai ruwa, sai a ɗan zuzzuba wa mutum ruwa a jiki ya ɗan ji sanyi sanyi. Wato ana neman a rage temperature na jiki kenan ko, da ruwa mai dama dama. To sai a zuba maka shi a jiki. To nan sai a samu su kaman ice, kankara.
Kankara.
Yawwa, an samu kankara, ba a ce zindir ɗinta ba, a'a, a ɗan rufe ta a koda wani leda ne ko ɗan zane haka mara kauri. To sai a sa a wurin kaman hammata, don kin ga su ne suke riƙe zafin jiki. So da an sa a wurin, sai ta dawo.
hammatan
Da in kin ga amma za a duba temperature, ai ta wuraren ake Ko kuma in kana so ka san in mutum na zazzaɓi, kin san sai ka sa hannu a wuya.
ake duba.
Yawa, to ita ma wannan kankanar sai a dan daura ta a wurin, ba a daure ba.
A dan daura ta a wurin.
A dan daura ta. Sai nan kuma wurin tsakanin cinya haka, kin san ita ma tana riƙe zafi, sai a sa ta a wurin. Sai a cire duk kayan jiki. Kan kai wa'annan duka sai ka cire kayan jiki. Bayan ka ɗauke mutum daga wurin zafin nan, ka cire kayan jiki, ka ɗan zuzzuba ruwa. In kuma ya kasance wurin cikin jama'a ne, sai a ɗan samu a ɗan kinga ɗan kare mutuncin mutum yadda za a rufe masa al'auransa, amma kuma ana neman a taimake sa.
Taimaki rayuwar shi.
Irin wannan ma za ta faru.
To amma za ki ga yawanci mutane saboda rashin sanin wannan ilimin shi wannan ba da taimakon gaggawa ɗin nan, za ki ga wasu suna yawan kuskure wajen ba da shi wannan agajin gaggawa. Wane ne irin kuskure ne mutane ke yi wajen ba da shi agajin gaggawa?
Eh to, in kin tuna bayan bayanin mu dai, kin ga mun sha yin magana akan kurakuran da ake yi yawanci a irin daga motsa wanda ya samu karaya, yawa, zuwa watsawa mai suma ruwa, zuwa tsotsa inda maciji ya ciza, ko a ce an tsage ta. Yawwa, a masu farfadiya, epilepsy kenan ko seizure, yawwa, to su kin ga sai kiga ana kuskuren ana sa cokali a baki ko a sa wani abu a baki. Ka a haka nan yawanci tana iya sa mutum ya ji ciwo kuma jini ya zuba, ko kuma tana iya cire haƙora, tunda kin ga ita farfadiya kawai vibrating kake yi ai ba.
Cincin ƙarfi gaba ɗaya.
Yawa, so kin ga ana iya samun wani abu ka ɗan ji ciwo yayin da aka sa maka wani abu a baki, kuma abin ko kuma zai iya wucewa nan ya toshe hanyar iska, ko kuma jini ya zuba nan ya shige ya toshe hanyar iska. Kin ga an samu illa kenan. Kuma kin ga tun da daman matsalan ƙwaƙwalwa ce ke sawa haka nan, to kin ga ka ƙara nakasa kwakwalwan kenan. So abin da ya kamata a yin an samu farfadiya, kin ga sai a samu a kwantar da mutum ta hagu. Ta hagu za a kwantar da shi, gefe, ba wai haka ba, ta gefe, saboda ita ta hagun nan mun san zuciya ai ta fi girma a wurin nan. So da an kwantar da kai ta hagu, ita jini sai kiga tana yawo har ta samu ta je ƙwaƙwalwa yadda ya kamata. Sai a riƙe mutum, ka a danne shi, a dai riƙe shi.
Ba za ki ga a sama mutum cokali a bi a daddanne a rirriƙe.
Wani lokaci sai kiga ana toshe hanci. Ba a yi duka waɗannan, gaskiya ba a yin ta. Da an dai kwantar da mutum ta hagu, zaka ga kaɗan kaɗan zai rinka sauka, amma me ya kasance an samu mota ko kuma wani abin hawa da zai kai mutum asibiti.
To amma menene bambancin shi wannan agajin gaggawan da ita jinya ta asibiti?
Eh, agajin gaggawa agaji ne da kowa zai iya yi. Kowa zai iya yi, yaro ma in ya iya ba laifi. Shi babba ma in ya iya ba laifi. Ko kuma kai tsoho ne, a'a, kana da ilimin, kin ga zaka ilmantar da yara. Kuma ba dole a ce ko sai kana aiki a ko asibiti ko kana aiki na irin harkar lafiya ba ne, kowa zai iya yi. To ilimi ne da ya kamata a ce kowa yana da shi. To shi kuma agajin gaggawa, kin ga ana kare rauni irin kai yayi
Yayi yawa kenan kafin a je ga
kan a je asibiti, ko kuma ana in abu ne da za a iya kare yau, ko a ce ba dai mai iya hana mutuwa in lokaci ya yi, amma wani abin da in ya yi kaɗan taimakawa bawa, ko ba haka ba? Sannan kuma ita kuma a asibiti, yawa, masu ilimi ne ai a wurin nan, ko kuma abin da suke yi kullum da kullum ne. Saboda haka in a ce kamar yanzu an samu matsalan asma, yawa, in an yi wa'annan da ka zo asibiti za a yi allura, ok, to menene ya faru, menene zan iya yi nan da nan, menene ya tada asma nan, kuma sai ki ga an ilmantar da kai akan abubuwan da za ka yi. To kin ga shi kuma ita asibiti kuma akwai yadda za a taimaka maka irin akai kat menene ya kawo kaza, a'a, menene ya kawo kaza, yaya, kin ga sai a ƙara maka ilimi akan yadda za a yi ka kare abubuwa. Kin ga kamar irin su ulcer ma haka, to shi za a ce lafiya ne wanda irin ta kai irin ƙarshe inda za a yi maka taimako.
To akwai kuma gefen da zaki ga kamar shi ma za mu ce lokacin zafi an fi samun wannan, wanda zaki ga jini na fita ta hancin mutum, wanda muke kira da haɓo. To me ya kamata a yi ma a taimaka ma wanda ke fama da wannan?
Yau to Ita haɓo ɗin za a zaunar da kai, irin kin ga zaman nan da nai, amma sai a sako da kan mutum haka. Saboda ai jini ne yake fitowa daga jijiyoyin hanci.
Fita.
So a yayin da suke fitowa, in kai haka zai koma ciki. Kin gane? Zai je ya shiga kuma huhu, ai bai kamata a ce akwai jini a cikin ta ba. A yayin da kai haka zai koma, zai je ya zauna don kuma ki ga mutum ya ƙware. In ba a yi hattara ba, in jinin yayi yawa ya hana ka numfashi. To kin ga haka ana so ka yi haka.
Mun ji jinin zai zuba.
A dukar da kai.
Yawa, a duka kai, sai a sa hannu a toshe inda ke da laushi a hancin. Kin gane? So bayan an toshe, to shi sai ya buɗe baki ya ta shakan Ta baki.
numfashi ta baki.
So in an yi wannan, a dai kama hanyar asibiti, don wasu gaskiya suna zubar da jini sosai sosai. So wasu kuma da an ɗan toshe hanci wani minti 5 sai kiga yayi, amma tana iya kaiwa minti 10 zuwa 15 kan ya tsaya. So in an yi wannan kuma an ga bai yi ba, mutum wanda hannun shi ke da tsafta sai ya ɗau hannu, sai nan cikin baki sama.
Saman baki.
Yauwa, kin san akwai jijiyoyi a wurin. To ita ma tana jijiyoyin tana connecting da na hanci.
Hanci.
So yadda na miki bayani ɗazu, hemostasis, tsaye da jini. So da ka danna sama, yauwa, tana tsayawa.
Saman,
Haka nan ake yi ake taimakon su.
Amma ɗazu kin fara bayanin shi wannan CPR ɗin da kuke ba mutane. Menene shi CPR kuma yaushe ake yi ma mara lafiya shi?
Ita CPR, ma'anansa cardiopulmonary resuscitation kenan. So a turanci resuscitation shine irin ana dawo da mutum. Ko a ce zuciya ya tsaya, a'a, ko a ce numfashi ne baya yi. To a yayin da shi kuma wannan ana massaging zuciya ne, ana menene ake cewa Hausan nan, kana dan lulluguda ta, kana motsa ta.
ana Matsa ta.
Yawwa. Dan kin ga ita kullun cikin bugawa, ko bacci kake tana bugawa, Aikin ta kenan.
Tana bugawa.
So wani lokaci sai ya ɗan samu ka dan yi, ka ɗan lulluguda ta ɗin nan. Yawwa, saboda jini ya yi yawo ya je ƙwaƙwalwa ya bi jiki. Kin ga da na yi bayani ɗazu, ai ƙwaƙwalwa tana amfani ne da jini, iska.
Iska.
Iskan kuma ai jinin take bi. In jini bai je ba, ai ba iska.
Ba zai je ba.
Yawwa, so kin ga kana lulluguda ta ɗin nan, kana lulluguda ta ɗin nan. So yawanci dai hannu na hagu kake sawa, sai ka ɗaura na dama a sama. So kin ga sai ka yawwa, sai ka, amma sai ka fara zuwa gefe na dama inda mara lafiyan yake, dama za ka tsaya, sai ka sa hannunka tsakiya. To sai ka rinka turawa, amma ba irin ƙarfin
ƙarfi gaba ɗaya ba.
Za ka sa, don kin ga nan akwai ƙasusuwa. To in ka sa ƙarfi za ka karya.
Za a ji mashi ciwo.
Yawwa, in ka karya kuma zai huje huhu, iska kuma zai fita, ai ka kashe mutum.
Shi kenan kan daga nan.
Yawwa. So shi yasa akwai dabara, yana da amfani a ce mutum ya ko su YouTube videos haka, ko kuma ka je ma ka biya kuɗi ka koya.
Koya.
Yawanci ana free, ka je ka koya.
Koya ma mutane.
So kin ga za ka yi, kana yi, za a yi so ɗaya, biyu, har so 30, ɗaya, biyu, uku, kin gane? A yi har so 30. Da ka yi so 30 ɗin, in kin tuna baya da mun ce ana ɗaga kai sama.
Kai,
Yawa, to nan in ka samu wani abu muna danna shi na iska, amma yawanci babu, tunda kin ga ba ma'aikatan lafiya ba ne. So sai ka sa bakinka, kai zaka shaƙi iska, sai ka tura a bakin mutum so ɗaya, biyu. Bayan ka yi 30 nan sai ka ci gaba, ka sake yi so 30, sai ai wannan so biyu.
Haka sa'a sai ki ga mutum
Eh, to kin ga kina motsa, kina luguda zuciyan dan ta buga, kuma kana sa iska a ciki.
Iska kuma To dokta, ana daga mana hannu, lokaci yayi, amma dai ko da cikin sakanni za mu ce kamar 5 ko 10, wani kira zaki ma al'umma domin ganin sun dage wajen koyon ba da wannan agajin gaggawa kuma sun koya ma 'ya'yansu ma da 'yan uwansu?
Eh, gaskiya ran nan dai yadda muke ganin ta guda ɗaya ce ko kuma a yayin da ka shiga rauni, kai karan kanka in ka samu rauni, za ka yi ta kiran Ubangiji. In ka zo asibiti za ka ce, "Allah, Allah, ka sa wannan likita ya san me yake yi." Kin ga irin wannan. To in ka zauna kai irin wannan tunani, ko ba likita ba, wani lokaci in an kawo mutum ma asibiti sai mu ga ai ya riga ya zubar da jini. Na taɓa samun wani ya zo, jinin da ma ya rage a jikin shi kaɗan ne ya tsiyaye akan gadon asibiti, amma kuma da ya shigo asibiti yana ta faman ya yi magana. Na ce, "In kana ji na, ka rufe ido ka buɗe." Ya rufe ya buɗe. To yana cikin yin wannan, amma kuma bai samu ya kai ba, saboda me?
Jini ya zuba da yawa.
Ba jini. So amma kin ga al'umma in muka haɗa hannu, ana ƙoƙari, ana zuwa ana koya, ko da YouTube ne ko kakanni, akwai ilimi dai da za a zauna a ilmantar da na baya, yara ne, ƙanne ne, jikoki ne, ana kin ga ilimin nan tana tafiya.
Jiya da aka yi, kinga za mu kare juna, kuma al'umma gabaki ɗaya za a samu ƙarin lafiya, ko ba haka ba?
Haka ne sosai. Mun gode ƙwarai da lokacin ki da kika ba mu, Dr. Fatima. To masu kallo, a daidai wannan lokacin za mu dasa aya, kuma da fatan kun ji daɗin tattaunawa mu kuma za ku yi amfani da abin da muka koya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, a madadin ita baƙuwar tamu, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.